To da wannan kafafen sadarwa, kamar yadda kishiyoyinsu su ne tele, ko ni ma fara koyan haka ake cewa tele a nan ko yauwa, tele da ake buɗewa a sako mana shirye-shirye, wanda wani lokaci a zahiri wasu shirye-shiryen wallahi ba ma gane illar su dandana. Wani fim ne za a shirya, sai a ɗauki wata da watanni, shekara da shekaru ana shirya shi, a tsara labari, a kawo 'yan wasa waɗanda suke masu ƙwarewa da gogewa wanda aka san suna da farin jini, a kashe kuɗaɗe maƙudai, wai kawai saboda ana so a ɗebe miki kewa. Duk fim, idan ba mu sani ba, a duniya a ƙa'ida ta fim to yana da manufa da saƙon da yake isarwa. Duk fim ɗin da zaki kalla, asalin wanda suka ƙirƙiri labarin ko suka shirya shirin suna da abin da suke so ki sani, suna da saƙon da suke so su isar miki, suna da abubuwan da suke so ya yi naso a jikinki. Ke kuma bai zama lallai kai tsaye ki hankalin ki kai kan wannan abun ba, amma su ya ishe su kawai kin zauna kin bata lokacin ki kin kalla, kuma wannan saƙon kawai da ake so ya isa gare ki, ko da baki gane shi kai tsaye ba, kin dai kalli abubuwan da aka yi a cikin wannan fim ɗin, yau da gobe zai miki illa. Bari buga mana wani misali wanda na san duk za ku yarda da ni a nan gurin. Duk mutumin da ka saba buɗe tele kana kallon sa, yau ka gan shi, ko malami ne yanzu cikin malaman nan maza masu wa'azi, yau in kina da wani malami da kika saba kullum kina kallon karatunsa, kin gani yau, kin gani gobe, maybe kin ɗau shekaru kina kallon karatunsa, wata rana kawai sai kika yi kicibis da shi a wani guri. Da Allah in kika gan shi, ba kya jin kamar kin san shi a zahiri? Ba kya jin kamar ga wani nan wanda ko kike da sanayya da shi ko kike magana da shi? Ko 'yan fim ɗin ne misali, wanda suke kallon su a fim, duk yanda kika ga su sai ki fara tunanin, ni ina ma na san wannan, ko ba sanin su kika yi ba. To yanda kike yi musu wannan kallon na kamar kin san su a zahiri, haka sakonnin da suke bayarwa suke shiga cikin jikinki ba tare da kin ankara ba. Ke kin san baki san su a zahirin ba, ganin kenan, amma kuma kina ji a ranki cewa kamar kin san su saboda kin saba ganin su, idan ki ya saba arba da su. To haka abubuwan da suke aikatawa, ko ba kya yi a zahiri, yau da gobe waɗannan abubuwan za su shiga cikin jikinki, su zamanto kina ganin su ba a bakin komai ba, ko kina ganin su cikin ayyukan da ke ma za ki iya aikatawa. Na malam. To bismillah. Daidai wannan nuktar shine duk wasu abubuwa da za mu yi amfani da su na abin da ya shafi kafafen sada zumunta, na abin da ya shafi yanar gizo, na abin da ya shafi kallace-kallace da za mu yi, mu zamanto masu lura a kan shi. Abin da mu za mu kalla kai tsaye ko abin da za mu sa wa 'ya'yayenmu masu tasowa su dinga gani.